Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kishiyar, kashi na 66. A masallaci suka haɗu da sa Aliyu, kallo ɗaya masa ya sunkuya da kai, shi ma bai tsawwala ba. Yana kallo suka fice daga masallacin, duk da yana son magana da Aliyu. Dole su canza wani plan ɗin, tunda wannan ya rushe. Dan ba fa zai zuba ido yana ji yana gani ya rasa Ma'u ba. Sai da ya sallah isha kafin ya kamo hanyar gida. Kiransa aka yi daga gidan abincin da ya musu oda, ya ɗaga ya ƙare musu kwatance, yana kashewa saƙon Bala da ya buɗe ɗazu bai kai ga gogewa ba, ya dawo kan wayar. Ina taya ka baƙin cikin yin wub da tsohuwar matarka da aka yi. Gaskiya Bashir ka cika mara sa'a, tunda har ka rasa mace irin Asma'u. Abin da aka rubuta a saƙon kenan. Ya ja wani tsaki kamar zai tsinke harshensa, ya goge saƙon. Ransa a bala'in ɓace ya shiga magana kamar wani sabon kamu yana cewa wallahi Bala gamona da kai ba zai yi kyau ba. Saboda bala'i ba za ka fita daga sabgata ba? Shikenan, Allah ya haɗa mu, za ka maimaita abin da ka rubuta yanzu. Ni da Ma'u kuwa mutu ka raba, sai dai baƙin ciki ya kashe duk mai yinsa. Ko gani da kyau baya yi ya haye kan step ɗin ƙofar gidansa. San bai lura da anti da ke tsaye ba kamar wadda aka ba aiki, sai da ta kira sunansa. A ɗan firgice ya juya ya kalle ta. Fuskar ta a washe tana murmushi mai kama da dariya. Babu wani harara da take masa a duk sanda suka haɗu kamar za ta rufe shi da duka. Ta ce ai daga ciki nake, aka ce wai baka nan ka tafi masallaci. Shi yasa na ce bari na jira a nan, kar ka dawo ban ga wucewarka ba. Tsayuwarsa ya gyara ba tare da ya magana ba, yana jiran jin da me ta zo. Don wannan murmushin nata, to Allah ya sa da ya zama na alkhairi. Sai kuma ka ji abin arziki a bazata, ko da yake bai zama lalle ya iso maka ba, tunda duma duk yanzu saƙon ya same mu. Ka ga abin Allah, daga zuwa tambayar auren Ma'u sai kawai iyaye suka ce a ɗaura, a yi duk wani shiri daga baya. To me za a jira, abu ba auren budurwa ba Allah na tuba. An ɗaura aure dai akan sadaki mai daraja, dan bana tunanin ko aurenta na fara ma ta yi tsadar haka. Kai, gaskiya Ma'u ta yi goshi. Yadda take magana sai ka rantse da Allah wata ƙawarsa take ba labari, ko irin shaƙiƙin Ma'u da zai yi matuƙar farin ciki da jin labarin. Ta gama tsaf ta juya tana faɗin bara na je ni ma ne sallar. Kai, ni farin cikin yau ma ban san ina zan nufa ba wallahi. Allah kenan, wani ya ƙi ka da wuni, wani kuma da shekaru zai soka. Gashi ta fito daga inda ba a san darajarta ba, ta shiga inda suke marmarin samunta. Sai ma kaga yadda aka ce ‘yan uwansa suna ta murna wallahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Bashir ya faɗi yana kaiwa ƙasa saboda yadda ya ji kafafunsa sun gaza ɗaukarsa. Kamar mai ciwon asma haka numfashinsa ya shiga sarƙewa. Ƙoƙari yake ya buɗe baki ya dakatar da ita, amma ya kasa. Har ta buɗe gidanta ta shige tana ci gaba da dariyarta. Ina taya ka baƙin cikin wub da aka yi da tsohuwar matarka. Saƙon Bala ya dawo masa a ƙwaƙwalwa. Da gaske Ma'u ta ɗaura aure da wani? Ko kuwa dai Bala da anti wasa suke so su masa da hankali? Amma ai babu wanda ya sa wani a cikinsu, balantana su shirya yi masa yawo da tunani. Hannunsa da ya masa nauyi ya ɗaga yana so ya zaro wayarsa, amma ya kasa. To wa ma zai kira ya tabbatar da gaskiya ko ƙaryan maganar yanzu? Amma ai ya fi kusa da Ma'u, a gurinta ya kamata ya samu tabbaci na koma menene. Cikin azama ya yunƙura ya miƙe kamar ba shi ne ya faɗi ƙasa yanzu ya gaza tashi ba, sai gashi akan ƙafafunsa cikin sassarfa ya isa ƙofar gidan Ma'u. Ya shiga buga kamar wanda ya zo karɓar bashi. Abdallah ne ya zo ya buɗe masa. Kafin ya magana ya shige ciki, ya fara kwaɗa kiran Ma'u yana wulga ido cikin gidan ya ga ta inda za ta bullo. Asma'u. Suman wucin gadi ne a zaune, har anti ta fice ta bani bana tsammanin ko numfashi ina shaƙa a lokacin. Ƙarar waya ta ce ta sa na gane a raye nake, amma san ba ni da ƙarfin da zan ɗauke ta. Don ƙwayar ido na kaɗai na iya juyawa, na kalli wayar, na sake mai da ita na zira a ƙofa, ina jira na ga wani ya zo ya tashe ni daga baccin da nake. Mami, ga Abi nan ya zo, ki zo ki gan shi kamar wani abu ne ya faru, gaba ɗaya a hargitse yake. Farida ta shigo da gudu ta faɗa, amma na gaza buɗe baki ne mata magana. Sai ido kawai da na zuba mata kamar wadda ta haɗu da cutar mantau. Mami, mami ki taso kin yi shiru, ko ke ma baki da lafiya ne? Ta faɗi bayan da ta matso kusa da ni ta hau girgiza ni. A jiya zuciya mai ƙarfi na sauke, na ce bacci nake kika tashe ni ko Farida? Bacci a zaune kuma? Idon ki ma fa a buɗe yake mami. Ta faɗa da mamaki tana kallo na. Zan sake magana kiran da Bashir yake kwala min ya shiga kunne na, kamar ma a ƙofar ɗaki na yake. Sai ta miƙe da sauri tana cewa dan Allah ki taso ki gani mami, Gaba ɗaya ba a hayyacinsa yake ba. Ba mu ma san me yake damunsa ba. Dama jiya bai kwana a gida ba, sai yanzu ya dawo. Ta juya da sauri ta fice, yana ƙoƙarin tsaye da ita. Yadda yake kwala min kira kamar wanda yake gayyar yaƙin duniya na uku, ya sa na tattara ɗan ƙarfin da ya rage min a jikina na miƙe. Yana kaiwa ƙofar na jiyo shi cikin ƙaraji yana cewa, za ku gaya min ne ko kuwa? Da gaske ne Ma'u ta ɗaura aure da wani daban ba ni ba? Da gaske ne wani banza ne zai raɓi gonar da take mallaki na? Saurin buɗe ƙofa ne na fita, jin yadda ya ƙarasa magana cikin tsawa, dan ni kaina sai da na razana. A ɗari na ja da baya na riƙe ƙofa, ganin yadda ya juyo ya kalle ni da idanunsa da suka rine kamar zai yi aman wuta. Gaba ɗaya kamannin fuskarsa sun canza zuwa wani daban da ban taɓa ganin sa irin wannan yanayin ba. Yauwa Ma'u, ki gaya min wancan matar ƙarya take yi, ba gaskiya ta faɗa ba. Ki faɗa min da bakinki babu wani namiji da ya isa ya zama mallakinki a duniya bayan ni. Ya faɗi yana nufo ni. Da sauri na koma ɗakin na turo ƙofar, don na tabbatar idan har ya riƙe ni, to ƙilan kuma a haka nawa ajalin zai zo. Yadda yake buga ƙofar ɗakin yana kiran na buɗe, idan ya ɓalla ta ya shigo ba zan ji daɗin abin da zai mun ba. Na fito na gaya masa ƙarya ne kawai, shine abin da yake so ya ji. To ni me zan ce masa? Bayan ni kaina ban gama tantance sahihancin labarin ba, ni ma a cikin ruɗani nake kamar shi. Ai har gara shi ma ba abin da ya shafe shi ba ne. Ni kuwa fa, ta ma za a ce wai an ɗaura min aure daga zuwa tambaya sai ka ce wata 'yar tsana. Wayata da aka kira na janyo da sauri, ban ko tsaya duba waye ba don neman wanda zai kawo min ɗauki kawai nake. Hello, Asmi, ina ta buga ƙofa ba a buɗe ba. Ko ba kwanan ne? A aka faɗa da muryar da ruɗin da nake ciki bai bani na gane waye ba. Ka shigo, a buɗe take, don Allah kai sauri, Bashir zai illata mu da ni da yara. Na faɗi ina tsalle kamar wata yarinya. Tunda dai na ji an ce ana waje, ai magana ta ƙare, ɗauki ya zo kawai. Yusuf. Duka ɗaya wa ƙofar da ƙafa ta buɗe. Idan ma a kulle take oho, shi dai ya buɗe ya faɗa gidan cikin azuma, jin abin da ta faɗa. Suka yi ido huɗu da Bashir da ke aikin buga ƙofar ɗakinta. Ya yi biji-biji kamar wani sabon hauka. Ya waiwayo a fusace jin an shigo gidan. Karab suka haɗa ido da Yusuf. Suka shiga muzurai kamar wasu sababbin zakaru. Me ka haka gidan nan? Ba na gaya maka ka fita daga harkarta ba? Kan na sake ganin ka kusa da matata? Shi ne ka dawo ko? To ko yau sai na yi maganin ka. Idan ma da kai aka haɗa baki saboda a bakanta min rai, duk sai na yi maganin ku. Zan nuna muku ma'uta wace ni kaɗai. Bashir ya faɗa a zabure, yana nufar inda Yusuf yake a tsaye, ya harɗe hannayensa a ƙirji. Bashir ya faɗa a zabure, yana nufar inda Yusuf yake a tsaye, ya harɗe hannayensa a ƙirji. Sai da ya kai dab da shi ya tsaya yana huci kamar zai kai masa duka. Murmushi Yusuf ɗin yana kallonsa, ya ce, ya ka tsaya? Ka ƙara so mana kai maganin nawa. Ko ba haka ka ce ba? Mazurai kawai Bashir yake yana sake kallon majiya ƙarfin da suke tsaye a bakin ƙofa daga bayan Yusuf ɗin. Jikinsa kamar waɗanda aka gina da bulo. Ko karen hauka ya cije shi ba zai yarda ya faɗa da ɗaya daga cikinsu ba, balle har su biyu. Yadda suka zira masa ido jira kawai suke a ba su umarni su far masa. Ya ka tsaya ne Malam Bashir? Kai nake jira fa. Yusuf ya sake faɗa. Ganin Bashir na kallon bayansa ya sa shi ma ya waiwaya, sai ya saki murmushi mai kama da dariya, ya masa alamar da su fita. Suka rusuna masa a tare suka juya waje. Sai ya mai da kallonsa kan Bashir, cikin ƙasa da murya da yaran da suka zubo musu ido ba za su ji abin da yake faɗa ba. Ya ce, ashe ma duk kurarin banza kake yi. ‘Yan waɗannan ƙananan ƙwarin sun tsorata ka? Dubi fiƙa da kake ta tashi a banza? To bari ka ji abin da zai hana na wulaƙanta ka saboda waɗannan yaran. Ba na son mutunci na ya zube a gabansu, don ba za su taɓa girmama ni ba idan har na wulaƙanta ka a gabansu. Amma hakan ba shi yake nufin idan muka haɗa inda babu ido zan sa karnuka su ya galgala ka ba. Kar ka ɗauki shirin da nake maka a baya a matsayin tsoro, ko ba zan iya maida maka da martani ba ne. A'a, saboda a lokacin da gani har kai lalaban allura muke a duhu, ba a san hannun da zai ɗauka ba. Amma yanzu da na tabbatar da allura ta zo hannuna, ta zama halali na mallaki na, yanzu zan baka amsa daidai da duk abubuwan da ka faɗa a baya. Ka ce ina shiga gidan matan aure, za ka ɓata min suna, ka gaya wa duniya ne manemin matan aure ne ko? To bari ka ji, daga yanzu idan na sake jin labarin an ga ko da sahun tayar mota ka ne a ƙofar gidan nan, sai na ɓatar da kai. Yadda ya faɗi ɓatarwan, sai da Bashir ya buɗe ido da kyau ya kalle shi. Gani ya juye masa, kai ba za ka ce wannan mutumin ba ne mai yawan murmushi da fara'a. Ƙware, ni ba suna zan ɓata maka ba, don baka da sunan da zan ɓata maka.
Kuma ba kashe ka zan yi ba, amma zan ɓatar da kai. Babu wanda zai sake ganin ka, gaba ɗaya za a shafe labarinka Bashir. Babu kai babu matata. Duk abin da ya shafi ‘'ya'yanka ni ne wakili a tsakaninku. Idan ba za ka iya tunkara ta kai tsaye ba, ka nemi wani cikin ‘'yan uwanta, ka riƙa magana da shi. Amma ban yadda ko da wasa magana ta sake haɗa ka da matata ba. Ina da kishin abin da nake so, na kuma san kima da darajarsa. Idan kana musu, ka gwada ni Bashir. In dai ka shirya mai da ‘'ya'yanka marayan ƙarfi da yaji, matarka ta gaba dole. To Bashir, ka sake shigowa gidan nan, ko ka tare matata a hanya. A natse maganar, amma kamar sauka a rada haka Bashir ya rinka jinsa a tsakiyar kansa. Kalmar matata da yake ta faɗa ta fi komai juya masa ƙwaƙwalwa. Da gaske kenan Ma'u ta yi aure? Kuma wannan mutumin ta aura? Ƙara buɗe ƙofar ɗakin da Ma'u ta yi, ya sa suka waiwaya gaba ɗayansu, kowa da abin da yake ayyana a zuciyarsa. Asma'u. Saɗaf saɗaf na buɗe ƙofar ɗakina na fito, yadda ka san ɓarawo ya shigo sata. Tun da na daina jiyo hargagen Bashir, na tabbata da mun samu an kama na ɗauki kenan. Gaba ɗaya suka waiwayo suna kallo na, cikin wata irin azama Yusuf ya iso gabana. Ba zato sai jina ne gaba ɗaya a jikinsa, ya rufe ni ruf. Sai ka rantse da Allah Farida ya rungume ko Amna, saboda yadda na zama wata efrit a jikinsa. Wani irin shokin na ji ya taho min tun daga tsakiyar kaina ya dire a ƙafafuna. Ban farfaɗo ba na ji sautin muryarsa tare da ɗumin numfashinsa da yake fitar da ƙamshin na'ana'a daidai kunne na yana cewa, kar ki bari linzamin kishi na ya ƙwace Asmi. Me yasa zaki fito gaban wani namiji a haka ya kalli abin da yake mallaki na? Inna lillahi. Yadda ka san wadda wuta ta ja, haka na ji jikina ya ɗauki rawa. Nan da nan na shiga ƙoƙarin janyewa daga jikinsa, amma ya ƙi bani damar hakan. Sai ma ƙara ƙarfin riƙon da ya min ta hanyar ɗora hannayensa biyu ya sake damƙe ƙuguna, ya ɗora haɓasa a kan gashin kaina da sai a sannan na lura ashe daga ni sai wata doguwar rigar chiffon mai hannun vest na fito. Kaina ko arzikin ɗan kwali bai samu ba. Yusuf, ka bari, me haka dan Allah? Yara fa suna kallon ka. Na faɗa a rikice, jikina yana rawa, jin yadda yake ƙoƙarin danƙe ƙuguna yana ƙoƙarin daidaita fuskanmu. Waɗanne yaran? Tun kafin ki fito suka shige ɗaki. Aikin yi ƙoƙari sosai Asimi gurin ba su tarbiyyar barin guri idan manya suna magana. Ya ƙarasa magana tare da haɗe bakinmu guri ɗaya ba tare da ya bani damar cewa komai ba. Sambata ta yake sai ka rantse da Allah babu wani abu da ya iya a duniya sama da wannan. Ni kuwa ina tsaye kamar bishiya 'yar shekara 100, bidirinsa kawai yake a cikin wani irin shauƙi, yadda ka san daga ni sai shi muka rage a cikin duniya. Ƙara fashewa abu ta sa ya sake da kyar yana mai da numfashi. Muka ɗaga kai a tare muka kalli inda Bashir yake tsaye. Yawon da ke barazanar sarƙe na haɗiye ina raba ido kamar an jijjiga ɓera a jarka. Sai na buɗe baki tare da ɗora hannuna a kai, ganin yadda hannun Bashir yake ɗagar da jini. Gefe guda kuma madubin kwasal ɗina ne a rugurguje da alama shi yana sa da hannunsa. Kash! Ya za ka wuce akan madubi da bai ji ba bai gani ba? Wai dama kana tsaye? Baka yarda da abin da na faɗa maka ba kenan. Ka tabbata wannan shine karo na ƙarshe da zaka sake ganin abin da yake haramiyarka. Ka kuma fita. Idan ba haka ba ina da tsageru daidai kai, bi kawai ka gani a nan. Idan kuma kana musu ka jira, minti 5 ta yi yawa sai na sa sun zagaye gidanka. Wani irin kallo da na gagara fasarawa Bashir ya bi mu da shi, daga ni har Yusuf ɗin. Kafin ya tsaye da idanunsa a kaina, sai kuma ya juya cikin rangaji ya fice daga gidan, har sannan hannunsa yana zubar da jini. Ya ɓata min farin ciki na. Gaba ɗaya ya rusa min tsarin da na zo da shi na tarbar amaryata. Yusuf ya faɗi yana kallo na, har sannan hannayensa na sakala a ƙuguna. Wani irin abu nake ji yana shiga jikina da sanda na so na buɗe baki ne masa magana ko na fusge jikina. Amma na kasa. Yadda ka san wanda ya saka waya ya ɗaɗɗaure haka nake ji. Bashir. Ikon Allah ne kawai ya shigar da shi gidansa. Yana shiga falon ya zube a ƙasa kamar ƙaramin yaro, hawaye suka fara masa sintiri a fuska. Bai damu da ciwon hannunsa da a'a sannan yana da garjini ba. Ya dinga buga kansa a ƙasa yana cewa na rasa ta, na rasa ta, na rasa farin ciki na. Ada da ta fito daga kicin hannunta ɗauke da flax ɗin da ta dama Amira kunu. Ta yi saurin ajiyewa, ta nufi Bashir cikin tashin hankali tana faɗin wa ka rasa Bashir? Na fice ta mutu ko Amadu? Ta tambaya tana tafa hannaye. Amira da fitowa ta kenan daga wanka ta jiyo maganar su, ita ma sai gata. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi ta tsuguna. Ya jini hannunka, da me ka ji ciwo? Ta faɗi tana ƙoƙarin kama hannun. Sai ya riƙo kafaɗinta yana cewa na rasa ma'u, na rasa ma'una da gaske.
Ma'u ta yi aure, ta auri wani, ta zama matar wani daban ba ni ba. Rayuwata ta zo ƙarshe. Ya ƙarasa yana sakin wani irin kuka mai tafa da shashega. A tare Amira da Adda suka saki wani dogon tsaki. Adda na dare nata ta ɗora da cewa, amma dai Bashir ka isa asararre. Yanzu dan ubanka saboda mace ka zo ka sa zuciyata za ta buga. Na zata ‘yar uwata ce ta mutu. Ashe kai tsabar lalacewa akan matar da ka sake ta ne kake kuka? To kai da Allah faɗuwar gaban da ka saka ni ban yafe maka ba. Kuma na yi matuƙar farin ciki da wannan al'amari. Mun yada ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda. Yo in ban da ma lalacewa, da kana son ta ka sake ta? Ko wani sabon salon ɗiban albarkar ne da zaka zo kana mana wani drama a nan? Wai da uwar me ma ka yanke hannunka? Ko dan baka je kuka yi da sabon mijin nata ya yanke ka haka? Sai ka tashi aika san nayi kafin jininka kuma ya tsiyaye ka shiga uku, aikin banza kawai. Ta juya ta ɗauki flas ɗin kunan ta yi ɗakin Amira tana cewa, da Allah ta so ki saka kaya, duk ya wani gigita mutane da ɗanyen jego, kin fito kai a buɗe. Ke ai wannan abin ki haɗa walima ne ma wallahi. Yanzu ai sai hankalinsa ya dawo kanki tunda mayyar ta yi aure. A sanyaye Amira ta miƙe ita ma ta bi bayan Adda tana waigensa. Har ga Allah ta yi bala'in jin daɗin labarin. Ko banza yanzu dole ne duk wani tunanin Ma'u za ta dawo da yake ya janye. Gida ya tabbata nata ita kaɗai, ta ci karanta ba babbaka. Har suka rufe ƙofa Bashir na kallon su. Kalaman Adda kuwa jiya kamar ya shaƙo ta ya huce duk haushinsa a kanta. Hannunsa ya sa ya share hawayen fuskarsa. Kafin ya yunƙura, bai sani ba ya dafa hannun da ya yanke. Da sauri ya ɗaga saboda zugin da ya ji har tsakiyar kansa. Ya riƙe hannun yana duba. Sosai madubin ya yanke shi don gashi nan naman gurin har ya fito. Abi, ka tashi mu je clinic a duba hannun naka. Ka ga fa jini ya ci gaba da zuba. Aliyu da ya shiga gidan ya faɗa yana kallon Bashir. Me yasa baka gaya min ba Aliyu? Me yasa baka sanar da ni da wuri ba? Da na dakatar da ita. Yanzu ya kake so na yi? Shikenan na rasa Ma'u? Maman ku fa ta auri wani, ba za ta sake dawowa gidan nan ba. Kasa haɗa ido da shi Aliyu yayi, kamar shi ma hawayen yake kansa a ƙasa. Ya ce, Abi ni ma ban sani ba. Ita kanta mamun na san bata sani ba, sai da anta ta je ta gaya mata. Da ka tsaya kun yi magana za ta faɗa maka. Ƙarya ne, ta sani. Ita ta shirya komai saboda ta ƙarasa kasara min zuciyata. Dama ai jiya a gabanka ta faɗa masa ya je ya tura a ɗaura masa aure ranar Juma'a. Shine daga baya ta sake canzawa. Me yasa? Me yasa Ma'u za ta min haka? Na ce na gane kuskure na, kuma a shirye nake da na canza. Me yasa ita ba ta yafiya? Ya ƙarasa magana a tsawace. Duk yadda Aliyu ya da shi akan ya tashi su je clinic ɗin estate ɗin ƙi yayi. Ƙarshe sai gidan wani baba tun da ya je ya kira shi. Nurse ne, matarsa ce suke aiki tare da Bashir. Shi ya taho da kayan aiki ya zo har gida ya gyara masa ciwon, don har ɗinki ma sai da aka yi a wajen. Aliyu ne ya ɗumama masa abincin da aka kawo tun ɗazu wanda ya oda. Ya ci, ya sha magungunansa ya kwanta. Yana zaune a ɗakin gaba ɗaya sun yi shiru, kowa da irin tunanin da yake a ransa. Lokaci-lokaci Bashir yana sakin nishi saboda azabar fili da ta zuciya da yake ji. Hoton Ma'u da Yusuf ya tsaya masa daram a zuciya. Yanda ya riƙe ta yake mata abin da shi kaɗai yake da wannan dama a da. Yanzu gashi da ransa bai mutu ba, ta auri wani. Har ta sakar masa kanta yana yadda ya ga dama da ita. Aliyu, ka je ka kwanta, dare ya yi. Ya faɗi yana tashi zaune bayan da ya dafe ƙirjinsa da yake suya. Aliyu da har ya fara gyangyaɗi, ya yi firgigi da ce, Abi ba kai bacci ba? Na zata a magungunanka akwai mai saka bacci ai. Ya kamata ka huta saboda yanayin jikinka. Bashir ya yi murmushi mai ciwo, yana kallon sai ce, daga ran da na rabu da Ma'u, ban sake samun nutsatsen bacci ba Aliyu. A lokacin da nake da yaƙinin za ta dawo cikin rayuwata ma kenan. Ta ya kake tunanin yanzu da na tabbatar da na rasa ta zan sake rintsawa? Ani da kwanciyar hankali mun yi ban kwana Aliyu. Na rasa Ma'u, na rasa farin ciki na. Ta tafi da dukkanin wata walwala da jin daɗi na. Abi, haƙuri za ka yi, mu duka haka. Haka Allah ya ƙaddaro a tsakaninku. Don na tabbatar da mami tana son ka, amma babu wanda zai iya ja da ikon Allah. Gara kai ma, kana da wata mata da kake so. Mu kuwa fa, ita kaɗai ce mamanmu. Yanzu shi kenan ba mu da maraba da marayu. Haka za mu yi rayuwa ba tare da mahaifiyarmu tana tare da mu ba. Aliyu ya faɗa a ƙasa ransa yana jin wani irin zafi da tsana Amira. Ya riga ya saka ransa ita ce sila faruwar komai a gidansu. Ita ta wargaza musu farin ciki, ta raba iyayensu. Kuma ya yi alkawarin ba dai ta ji daɗi a cikin gidansu ba, kamar yadda za su ƙare rayuwa cikin ƙwancin rashin uwa.
To tabbas ita ma haka za ta yi tata cikin uƙubar da za su riƙa gana mata a ruwan sanyi, sai ta yi da na sanin shiga hurumin da ba nata ba.
Tarƙa shi. Lallai, ashe Ma'u ta bar baya da ƙura. So tari 'ya'ya suna ɗora wa matar babansu laifi a duk sanda wani abu ya samu auren mahaifiyarsu da mahaifinsu. Ni kuma ina ganin ba laifin mace ba ne, laifin namiji ne, tunda shi ne mai ikon riƙe gida. To, kuma dai yaya dai, sai mu ce Amira ki ɗaura ɗamara, don ga dukkan alamu tsuguna ba ta ƙare miki ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.